Mu kuma koma Gabas ta Tsakiya. Ana kan gaba ta biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙungiyoyin fafutukar kare hakkin Falasɗinawa da kuma mahukuntan Isra'ila. An kai ruwa rana da kiki ka kamar karewa. To amma Hamas ta yarda cewar za ta saki sauran fursunonin da ke hannunta. Abinda mutane suke tambaya shine akan wani alkawali mai cika daga wani bangare, shine abinda mutane suke taraddadi.
To ai taraddadin yana
Waɗanda suka tsaya aka tabbatar da kaiwa ga wannan mataki na tsagaita wannan wuta da musayar fursunoni za su tsaya domin ganin an tabbatar da cewa alkawalin ya cika kai da kai daga kowane bangare. A matakin farko ya nuna cewar Isra'ila ta yi son rai domin da ta fita daga Zirin Gaza, sai nauyin kai hare-harenta da farmakinta sai ya koma West Bank, yammacin Kogin Jordan.
Kogin Jordan.
Kuma nan ɗin ma wata balahira ce aka sanya Falasɗinawa a ciki. Yarjejeniyar bata ƙunshi tsagaita wuta a West Bank ba, iya Gaza kawai ta kunsa.
A gaskiyar magana, yadda tsarin yarjejeniyar ta kunsa, it's all encompassing. Wato kamata a ce gaba ɗaya ba ta da wani wuri da aka ce ta haramta yadda za a yi amfani da ita. Ta haɗa gaba ɗaya a tsarin, a concept ɗin. Kuma idan aka riga aka duba, ai dama yarjejeniya ce wadda an ɗora ta, an gaya wa duniya, an kuma yi ƙoƙarin yayata abin a duniya. Amma inda matsalar take a nan shine ɓangaren Isra'ila ba su daga abin da ake kira sincerity of purpose, ba su da cikakkiyar niyya, kyakkyawan niyyar ganin an aiwatar da wannan. Su mun da su mutane ne waɗanda ba su yadda da samar da gaskiya da daidaito a tsakanin ma'amala da su ɓangarorin guda biyu, da ɓangarorin Isra'ila da ɓangarorin Palestina. Sun yadda kawai yarjejeniya ce wadda su suke ganin kamar su ne suke da ikon ta gabaki ɗaya, yadda suke so a dama haka suke so a sha, ba yadda ya kamata a dama ba, ba yadda ya kamata a sha ba. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, ni tun lokacin da aka ce an yi wannan yarjejeniya ina da cynical opinion, wato ina da ra'ayi wanda ya yi bauɗe da tunanin da ake tunani akan maganar batun. A wannan program ɗin kika karanto items ya kai guda takwas, takwas ne na ga za a yi kaza, an yadda a yi kaza, an yadda a yi kaza. Bayan kin gama baje su, na ce ba realistic bane ba. Ni na tabbata ba mai yiwuwa bane ba, kuma ya tabbata haka din. Kuma idan aka duba sai na ce ai a cikin gundarin content ɗin yarjejeniyar akwai abubuwa guda uku da ba sanya ba, wanda kuma suna da muhimmanci in dai magana tabbatar da kullum magana ceasefire ɗin nan da ake. Ni abin da yasa nake da wannan cynical opinion din DJ, saboda na san cewa ba magana batun ceasefire ba ce mai muhimmanci, maganar tsaye da yaƙin, a samu lasting peace, a samu cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali. Abu uku were missing, abubuwa guda uku ba sa cikin content na yarjejeniyar, wadda ni a conventional wisdom na fahimta ta, inda ukun nan suna ciki kuma an yadda za a aiwatar da su da kyakkyawan niyya, to da magana da nace ba sa cikin content na kunshin yarjejeniya, tunda daga babu ukun nan san akwai matsala.
Menene abubuwan?
Na farko, Netanyahu ana tsakiyar sharafin yaƙi da Palestine da Hamas ya yi wani kirari, ya ce yana nan akan bakansa, duk wani zama da ake na yarjejeniya da duk wata hanyar gano bakin zaren tsagaita wuta ba za ta tabbata a haƙƙun gaskiya ba sai ya ga ya share 'yan Hamas daga doron ƙasa. Shine abin da zai kawo ƙarshen yaƙi, wanda kuma wannan ambition ɗin na burin Benjamin Netanyahu ba zai taɓa tabbata ba. Ɗaya kenan, wannan baya ciki. Na biyu, da sun so su yi gaskiya kuma duniya ta yadda da su, su mediators ɗin waɗanda suka tsoma baki da sunan kawo ƙarshen sato kasa kasan da ake, da sai su yadda kotun duniya ta legal pronouncement wanda South Africa take kara akan irin wannan abin da ake magana, su yadda cewa laifuffuka da kisan kiyashi ya tabbata akan Netanyahu.
Wanda har ma shugaban kotun ICJ take cewa babu wata hujja ko justification a duk irin gwadaban da za a kalla da za a kalli Benjamin Netanyahu a matsayin wanda ake zargi da aikata kisan kiyashi. Wannan item din ma wasu missing baya cikin ajanda.
Arewa Radio.
Na uku kuma mafi wahala, dutsen gale mai wahalar da shine batun canza manufofin Amerika a Gabas ta Tsakiya ta yadda ya shafi alaƙar 'yan Falastinu da Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila. Manufa ce wadda ba yau aka faro ta ba, manufa ce wadda shugabannin Amurka na baya waɗanda suka amince da halaccin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila suka yi sticking to wannan abun kayan da na'i tun daga Harry S. Truman shekara ta 1948. Manufofin Amerika bai canja ba akan alakar irin goyon bayan da taimako da kuma rungumar ƙasar Isra'ila a matsayin 'yan lele, 'yan mowa, ba 'yan bora ba. Wannan content ɗin guda uku su suke da wahala. Idan kika kalli duk wannan turancin da ake, a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan, inda nake ganin karyewar lagon tafiyar, in dai pronouncement na furucin da Netanyahu yana nan bai canja ba, ba za mu daina yakar mutanen nan ba, musamman Hamas, har sai mun ga ranar da babu ɗayansu da yake numfashi, wanda yana da wahala saboda ƙungiya ce wadda take da aƙida da ideology da manufofi. Karya ta a duniya a yadda tarihi ya nuna ina yayi alƙa'ida ga abubuwan da suke faruwa, duk ƙungiyoyin da na ta'addanci da suke springing up a duniya suke yaɗuwa, duk wani ƙarfi da ake nuna bai kau da su daga doron ƙasa ba. Yan Hamas kuma da jajircewarsu da irin aƙidarsu da manufarsu, ai ba dan yan Hamas ɗin ba ma, ita Amerika tana kallon su a matsayin terrorist, ɗan ta'adda, su kuma duniya tana kallon su ta wata fuska a matsayin freedom fighters wanda suke yaƙi domin ceto ɓangaren su daga cikin hali irin na zalunci da azaba, wanda kuma in banda suna da wannan intransigence ɗin, wannan taurin kan jajircewa akan abin da suka sa a gaba ta fuskar aƙida, to da yanzu an waye gari Netanyahu ya ci rabin bukatarsa, bana ce a'a ba. Amma da doggedness ɗinsu na yadda suka yi sadaukar da kansu kuma suka yi da gaske suke spilling blood na zubar jinin su, ba su ɗauke shi a matsayin barazanar in jinin zai kare ba za su dakatar da struggle ɗinsu. Abinda su kuma Yahudawan ba su da wannan jajircewa saboda sun fi kowa tsoron mutuwa. Kuma suka kalli cewa Hamas ɗin nan da 'yan Falastinu da duk irin abubuwan da ake musu dacin aka duba shekarun baya lokacin da zaluncin ma ake ganin ba su da abin da za su riƙe a matsayin hujjar mai da martani, in an yi amfani da bombers na zuba harsashi ko zuba bamabamai, su kuma sai su yi amfani da dutse. To yau aka waye gari suna sa rocket launch, su jefa roka roka roka, sai je ya yi barna har Tel Aviv ɗin nan da duk abubuwan da ya faru, wanda a tunaninsu da duk wannan sirrin ƙoƙarin bincike da ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta Mossad ta Isra'ila take, ba ta hana waɗannan abubuwan na kutse a cikin territory ɗin Isra'ila. To saboda haka idan aka tsaya aka duba wannan, wani abu ne wanda ke za ya daɗe a kasancewa talking shop, ma'ana kantin hira, saboda hanyoyin da za a ba a kawo bakin zara. Maganar Isra'ila da Falastinu ba magana ba ce da ta ta'allaka kaco kan ta dogara akan ceasefire kawai.
To amma
Magana ce wadda ta dogara akan lasting peace. Maganar da ake shine zaman lafiya mai ɗorewa.
Zaman lafiya mai ɗorewa.
Ita ceasefire tana da wa'adi.
Kasan Trump ya kawo wani tayi na cewar kawai Falasɗinawa su Kwashe nasu ya nasu, su je Jordan za ta buɗe musu ƙofa, Misira ma za ta yi maraba da su.
Su kwashe nasu ya nasu. To kin ji kuma su buɗe, a karɓe su kamar refugees. To ai wannan abun
In akwai wannan maganar a ƙasa ga irin su Trump da gwamnatin Amurka suna irin wannan magana.
To kenan
Aka kalli kuma manufar Isra'ila a kan Falasɗinawa. Ga kuma wannan gaba da aka zo ta cewar za a ƙarƙare sakin fursunonin yaƙi da ke hannun Hamas. Wani zai zama yana cikin halin kokwanto na abin da ka iya biyo baya ma damar fursunonin nan suka gama fita daga hannun Falasɗinawa ƙashin Hamas.
na Eh, to ai idan kika
Komai za a tsammaci komai zai iya kasancewa kenan.
Komai zai iya kasancewa. Kuma idan aka riga aka duba proposal ɗin da Donald Trump ya zo da ita, ai ta yi rocking ɗin boat ɗin gabaki ɗaya, ta lalata al'amura gabaki ɗaya, saboda wannan tayin da ya kawo ya nuna ƙarara, kamar yadda na sha faɗa a shirye-shiryenmu na baya, nake cewa kada kuma duniya ta tsammaci wai Trump zai ɗauki wani mataki da Isra'ila za ta kwana a ciki. Babu wannan.
Saboda auren zoben Isra'ila da dangantakar Isra'ila da Washington tun gabanin Trump ya zama shugaban Amerika tana nan solid, tana nan da ƙarfinta a dunkule, kuma ba a taɓa samun wani shugaban Amerika da ya ɗauki wasu matakan da suka saba da irin muradin da aka shimfiɗa ta tafiya tun shekara ta 1948. To kin ga kenan idan aka kalli yadda abin ya ci gaba ki abu ne wanda yake nuna cewa Trump ya zo da wata manufa wadda idan aka kalli haɗarin manufar shi, in an yadda ta proposal ɗinsu, daga lokacin da aka ce 'yan Falasɗina su kwashe nasu ya nasu, wasu su koma Jordan, wasu su koma Misra, duk da su ma waɗannan ƙasashen sun nuna ba su yadda ɗin ba. To wani abu ne wanda in dai har su Falasɗinu suka yadda da wannan proposal ɗin, to magana ta ƙare cewa an kau da su daga gurarensu da suka mallaka na halak, halaccinsu da occupation ɗinsu da duk wani abu da ake gani, suna barin gurin, to dawo wasu tana da wahala. Kin ga Trump in ya kasance sun yadda da wannan, wanda kuma yana da wahala su yadda, ba wanda zai yadda da irin wannan, saboda shi ma kamar haramci ne ya ƙara akan haramci. Yadda aka yi dama Yahudawan suka samu kansu da origin kafuwarsu tun daga lokacin da aka yi zaman farko da Birtaniya ta jagoranta a ƙarƙashin Balfour Declaration na shekara ta 1917, ya gangaro samun tsaikon aiwatar da ajanda ɗin ta kafa ƙasar Bani Isra'ila a hukumance, ya kawo duk wannan jeka sabata juya ta fuskar diplomasiya. Hanyoyi ne aka bi yadda za a inganta karɓar yankin daga hannun masu yanki da kwarare da wasu suka yi waɗanda suka barbaza a duniya bayan yaƙe-yaƙe da aka yi a baya. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake nuna cewa rayuwar 'yan Falastinu tana hanging in the balance, wato tana cikin ƙila wakala, sai kuma abin da Allah ya, amma abubuwan da suke gaba abubuwa ne masu ba da tsoro.
Allah kyauta.
Amin.